بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك، والله يقدر الليل والنهار. علم أن لن تحصوه فتاب عليكم، فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله، فاقرؤوا ما تيسر منه، وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا، وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا، واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah godiya wanda ya raya mu kuma ba mu lafiya da dama da sake dawo wannan majalisi mai albarka a cikin wata mai albarka, wanda ya 17 a cikin dare da albarka, dare na 18 a hijira ta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 17 na Maris, miladiya ta ɗan Maryam 2025.
A jiya Allah mai komi da kowa ya ƙaddari mun yi karatu, mun kai ƙarshen a suratul Muzammil. A daidai nan kuma lokaci sai halinsa. Yau za mu tashi a farko sura da take binta, suratul Mudaththir. Sura ce ta 74, kuma sura ce madaniya a makiya, tana da ayoyi a wurin wasu malamai 55, a wurin wasu 56. Wani za a ga ya shigar da wani abu a cikin wani, shi yasa ya zama an samu bambanci. Da ita wannan sura dai, kamar takwarorin da suka gabata, musamman wadda take bi, kusan suna da ma'ana guda a abin da suke koyarwa. Abin yana da alaƙa da hali ko yanayi na mai da'awa, ya ya kamata ya samu kai ne, kuma ita kanta da'awar ya za a yi ta, saboda babu abin da Musulunci bai koyar ba. A farko wannan sura tana kamar yadda malamai suka ce, a lokacin da wahayi zai fara sauko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai Jibril ya zo masa a cikin sura a sama. Karon farko da ya ganai tsakanin sama da ƙasa, ya gan shi kamar wani haske ne mai kyalkyali. Wannan ganin da ya masa, wato ya samu razana, abin da ya sa sai ya suma. Bayan ya falko, sai ya tashi da sauri yadda ya gida zuwa, sai yake gaya ma matarsa Khadija radiyallahu anha, yana ce mata: "Dasiruni, dasiruni, a lulluɓe, a lulluɓe, a lulluɓe." Aka lulluɓe shi. Bayan abubuwa sun lafa, yanayi ya sake dawowa. A cikin haka sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kira shi cewa yanzu ba magana ne ba, aiki ne za a yi, saboda haka bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا أيها المدثر.
Na'am.
قم فأنذر.
Na'am.
وربك فكبر.
Na'am.
وثيابك فطهر.
Yayi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ci gaba yana cewa ba da bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal mudaththir, ya kai wanda ya lulluɓe, ya kai wanda ya lulluɓe, qum fa anzir, qum tashi, fa anzir, kai gargaɗi, zaburi ka tashi kai gargaɗi, ka tsoratar da mutanen Makka, wa hadzirhum al'azaba, Ka gargaɗe su game da azabar Allah wa duk wanda wannan da'awar bai amshi kira bai imani da bauta ma Allah shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da kowa ba, bai miƙa wuya ba, to akwai abin da zai same shi. Yana iya samu ne a nan duniya kuma ya same shi a lahira, ko ana iya haɗa mai duka. In an ƙyale shi a nan duniya, to zai isko sakamakonsa a lahira. Idan ba a ƙyale shi ba, za a ɗanɗana mai ɗanɗano jiran rabo, azabal adna dunal azabal akbar.
نعم.
Za a ɗanɗana masa azaba ta nan duniya, a kama shi, a wulaƙanta shi saboda ya wulaƙanta addinin Allah a matsayin bawa, ko a ɗora masa fansa, ko kaza ko kaza, ko a kashe shi idan bai yi imani. Saboda haka ka gargaɗe su. To gargaɗin ba wasu kaɗai ba ne. Da an ce mushrikan Makka, kan mu ɗauka a ayar da tsaya can dai surar su can Ƙur'ani ya sauka. Amma abin da an ka faɗi dai, in ba an yi wariya ba, an ka ce a'a ban da ku, to duk abin da an ka ce musu har don Alƙur'ani na bayan Allah ne gaba ɗaya, koyarwa da karantarwar da ke ciki to gaba ɗaya ne. Saboda haka a ya ce min
وربك فكبر.
Wa rabbaka fakabbir. Banda haka ka girmama Ubangijinka, ka girmama shi. Wakhtas a sayyidaka wa malikika wa maslaha umurika bitakbir. Ka girmama, ka keɓanci wanda yake shine a wanda yake mamallakinka, shine wanda ke kula da al'amuranka, to ka girmama shi. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya za a bil kibriya'i wal azama, da girmame girmame da buwaya, ka tabbatar ma Allah su. Wa innahu akbaru min an yakuna lahu shariku. Allah ya fi ƙarfi, ya buwaya, ya girmama akan a ce zai riki wani abokin tarayya a cikin al'amarinsa gaba ɗaya. Saboda haka Allah shi kaɗai ne, shi kaɗai ne mabuwayi, shi kaɗai ne da girma, ya buwayi kowa, ya buwayi komi. Shi ɗaya cancanta abota ne, saboda duk abin da an kai gaba ɗaya shi kaɗai ya zama haɗin da kowa a ciki. Shi wanda ya haka, shi cancanta a girmama shi. Wa rabbaka fakabbir, kuma Ubangijinka ka girmama shi ta kowane yanayi, ta kowane hali. Sai
وثيابك فطهر.
Na'am, kuma tufafinka ka tsarkake su. A wata fasara, wa thiyabaka fatahhir, zuciyarka, kanka ka tsarkake shi daga duk wani abin da yake ba daidai ba, sabon Allah, munafunci, shirka, ka tsaftace kanka daga gare shi. Wa qala Qatada, ya ce tahhir nafsaka min zunubi, ka tsarkake kanka daga dukkan zunubai, ba ƙarya, ba yaudara, babu cin amana, babu ƙin uwaye, babu ramma mutane, babu ƙin gaskiya, babu zalunci, ba caca, ba zina, ba liwaɗi da sauran dukkan abin da yake zunubi. Ka tsarkake kanka da gare shi, kada a same ka kana yi.
A ɓangare ɗaya kenan. A ɓangare na biyu, ka tsarkake tufafinka anin najasat, daga dukkan wasu najisoshi, da taka najasa da ta waninka. To ka tsarkake tufafinka, wato ka zama koyaushe kana cikin tsafta, musamman lokacin da za ka fuskanci Ubangijinka, ka zama tsartsartsar, abin da ake buƙata gare ka. Sai ce
والرجز فاهجر.
Kuma gumaka ka ƙaurace musu. Utrukul asnam wal awthan, ka bar gumaka. Duk wani abin da za a riƙe a sarrafa shi da dukiya an kai shi ko da itace an kai shi an ka aje ana bauta mai, ka tsarkake kanka daga waɗannan abubuwa. Wala ta abudha, kada ka dawo ka ɓata lokacin ka wurin bauta wa waɗannan abubuwa. Fa innaha sababul azab, bauta ma ire-iren waɗannan abubuwa ɓata lokacinka ne, kuma yana kai ka da ƙarshe ya sababa ma shiga a cikin azaba. Wanda ya riƙi wani ba Allah ba suna bauta, bautar duk da kalolinta, bautar ta aiki ta ko ta magana, aikin da Allah kaɗai shi yake ɓanta da shi, ka je ka nemi wani Allah ka ƙallafa ranka cewa shi zai maka wannan buƙata, alhali Allah ɗaya ka iya ta. Wannan ka sanya shi a matsayin abokin tarayya Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin aikin nan da kake yi shi, don bai ba aikin sa ba ne, aiki ne na Allah. Neman taimako da agaji ga abin da Allah kaɗai ke ɓanta da shi, to ka nemi wani jiki, to wannan ka tara Allah da wannan a cikin wannan aiki. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke bauta kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. In ka nemi taimakon wani ga abin da ya iya, to wannan bai da laifi. Shina da kuɗi, kana da buƙata, wani da Allah ya taimaka min, kaji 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 kaji, shi na iya wannan, sai ɗauka ya baka don wannan buƙatar da ka gaya. Wannan ya yi. A wani shi na kana ta yi, sai ila mota ka ko abin hawan ka sai zo ya samu matsala a daji, ba yadda ka iya, kila man ka ya ƙare, kila ka kawai sai ga wani ta cikar ɗan da Allah yana so a taimaka mai na ya ƙare, saboda haka da Allah ya tura, sai ce ban iya turi ba, ko kuma a'a to shi ke kawai sai aza ƙawa ya turo ka, kawo ka inda bai ya wuce. Wannan yana iya wannan aiki, to shi kenan babu laifi. Amma arziki, Allah shi ne ar-razzaq, yarzuqu man yasha bighairi hisab. Allah shi ne sunansa ne kuma siffarsa ne. Arziki nashi ne, shi yake arzuta wanda ya so ya arzuta shi da abin da ya so ya arzuta shi, wanda ba shi ko babu ƙididdiga a ciki yadda Allah yake so. To sai ka tafi inda wani ko mai ko kabari ne ko wani icce ne ko wani wane ne, ko a sai ka yi kaza, ko wurin boka shi zo shi faɗa ma yadda za a yi. To wannan an fita layi. Wannan shine ta'addanci na hakika. Wani sai a ce sai ya haɗo kaza, ya kamo kaza da kaza, ya zo ya haɗa, za a yi kaza, zai yi arziki. To kaga wannan layi, to mugun layi. Saboda haka ka nisance shi, ka nisance shi. Duk wani abin da yake wani Allah ne, to ka nisance. Ba ka ne ba bauta ce, ba ka yi, ba ka yarda a yi wa zuciyarka ko ba ta amince da ka tara wani da Allah ba. Saboda ne an faɗa ma wanda ya riƙe haka kuma ya ƙare akan haka, to zai sababa mai shiga azaba. Bal ma tana iya faruwa tun daga nan duniya.
Kila saboda Allah yana son ba ne ɗanɗana mai don a jarrabe shi a gani ko zai tuna inda yake da kuskure ya gyara. Idan ya buwaye ya ƙi gyarawa, wannan kuma shi ke zai zo ya iske abin da aka yi irin waɗanda suke wannan aiki tare. Sai ne.
ولا تمنن تستكثر.
Na'am. A kuma wala tamnun tastakthir, kada ka yi kyauta kana neman ƙari. Wanda Hausa ana ce mai biki, za ka je ka ba ɗan uwanka, kana nufin ya ƙara bisa ga abin da ka bashi. To kakka yi wannan, ba shi don Allah. Ran da taka ta taso, idan yana da hali ya iya baka ƙasa ga abin da ka bashi ko sama ga abin da ka bashi, babu tilas, saboda kai taimaka mai kai. In ka yi haka ka kyauta. To tsakanin ku kenan ku ‘yan adam, to tsakanin bawa da ubangijinsa, kada ya yi ya ba Allah wani abu kuma yana nema ko yana son lalle sai an yi mai abin da in ya yi don Allah, to ai Allah ya faɗi zai yi abu kaza, wanda ya yi abu kaza za a bashi kaza daga matakin kaza zuwa kaza, daga matakin kaza in kai aiki iri kaza, to shi ma Allah zai ɗaga maka wannan abu zuwa daraja kaza. Ko bayan Allah ya ce ayi kaza, sai ka dawo kana ta goran dama Allah, ai ka wahala cikin aiki kaza, ka yi wane ne, an yi kaza, kai ta faɗi ai mun kaza, ai mun ka wahala, mun kai kaza, an kai kaza. To wannan abin da kai ka dawo kana goran tashi wa haka, ba Allah ba, Allah ne kake yawa. Aikin da duk haka na wahala na bauta da Allah cikin bin umarnin Allah, to kar ka dawo kuma an jima ka ɗora waɗi ne kana ta fuskar gwadin cewa kai kayi wani abu, saboda ba wani kawa ba kai ma wancan ba, kai wancan ba, don Allah. Kallabi yastaksiru ma yahtamiluhu bi sababil ghayr, kamar wanda zai iya neman, kamar misalin mutum zai nemi wani ɗan uwansa ya masa wani abu saboda ya mai wani abu sama da abin da ya mai, kamar irin wannan. Idza a'taita ahadan atiyatan fa ataha liwajhi Allah fa atiha liwajhi Allah. In za ka ba mutum wani abu, to ka ba shi ita saboda Allah, ba shi don Allah. Ai kaga wanda duk yayi biki da farkon da niyyar cewa ai zai yi ma yanzu, to haka in nawaito in ba kai ba akwai kura. To kaga kayan mai, amma shin wani tabbaci akwai sanda naka zai tashi shi da halin da zai ba? Kaga babu tabbas. To zai zo ya yi sata zai ko zai zo ya ciwo bashi ne don ya zo ya maka saboda kayan mai wani lokaci. Kamar waɗansu wasu abokai da ake wasu tsare-tsare wanda an ka to tsarin ya dace da bai da, wato zai sha kwarmato ga 'yan da abokai. Ila an haɗa kuɗi don a yi kaza, don a taiwa ne murna da sauransu. To daidai lokacin da abin ya zo na wani babu saye babu, to sai ai ta ƙwallata ce wani lokacin da wani ka san abin da ya ba, yanzu kuma tashi na tasowa yanzu ka ce kawai ka sa mutane ido, wato dole sai abin ya mai ciwo. To bai da duk irin wannan in za a yi shi aiki ayyuka ne tare a kyautata ma ‘yan uwa, a taimaki juna. Ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Kai, a taimaka ma mutane bisa ga aiki da da'a.
Abokinka ne, ɗan uwanka ne, maƙwabcinka ne, ya yake, abokin mu'amala ne, a taimaka mai. To in kana so ka zo na lahiya da kanka, kai don Allah. Wannan zai taimake ka. Amma in kai da wata manufa saɓanin haka, to akwai matsala. Wali rabbika.
ولربك فاصبر.
A saboda Ubangijinka kuma ka yi haƙuri. Ka ɗauki al'amari, ka yi haƙuri yadda ka ga ta kaya, ka yi haƙuri. Idan ka gajiya a wani haƙuri, to ba za ka cimma manufar da ake yi. Haƙuri shine babban sinadari da zai taimake ka ka ci nasarar duk abin da ka samu. Ma dama ka yi haƙuri kuma don Allah, to za ka ƙare da wannan abu, kuma ka dawo kana murna, kana farin ciki. Amma in ka gajiya haƙuri, ƙila ka yi kusan kai ga nasara, sai ka kasa, shi ka yanzu abin ya koma ƙasa. Don sai ka koma kuma, sai ka koma shiga layi. Amma in ka yi haƙuri saboda Allah, in ka samu da haƙuri, in ma baka samu ba, ka haƙuri baka samu ba, ka san Allah ne bai ƙaddari wannan abu ba zuwa gare ka. Sai
فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير.
Na'am. A fa'iza nuqira fin naqur, idan aka yi busa a cikin ƙaho. Al-muradu huna al-nafkhu fi sur, shine busa da za a yi a cikin ƙaho. Ka annahu illa, kamar dai yana cewa ne, isbir ala azahu, yi haƙuri bisa ga dukkan cutarwa da kalolinta da suke maka, yi haƙuri. Fa bayyana fa bayyana aidihim yawmal ha'il yalquna fihi aqibata amrihim. Idan ka yi haƙuri, zai zo ya bayyana a gabanka, a hannunka, ranar da za su ci karo da sakamakon abin da sun kai maka na cutarwa. Ranar za ta zo wanda za su ci sakamakon wannan. In ka yi haƙuri, za ka ga wannan, su ma za su gane, kuma da abin ya faru za su fahimta. Saboda haka yi haƙuri. Yaushe ne? Ran da za a busa ƙaho, nafhatun thaniya, busa ta biyu. Bayan an yi ta farko an ƙare, a yi busa ta biyu kuma wanda kowa zai sake tashi. To a ran za su gane abin da sun kai na cutarwa saboda kawo cikas ga addini da cutar da kai da sun kai. To a ran nan za su ga sakamako zai hito a ɓaro-ɓaro. A fazalika yawma idin yawmun asir. Wannan lokacin da abin zai faru, a wani ini ne da zai faru, ini wanda yake mai wahalar gaske. Asir, yawmun asir, yini ne mai wahalar gaske. Akan wa yake da wahala? Alal kafirina gairu yasir. Akan kafirai babu sauƙi, babu sauƙi. To kenan a ɓangare ne akan masu imani kan lafiya lau. Alal kafirina gairu yasir, bisa ga kafirai ba ini ba ne mai sauƙi, ini ne mai cike da wahala. Amma masu imani kan to ba su da matsala a ran. Allah sanya mu a cikin marasa matsala. Saboda ka yi haƙuri, duk abin da kaga ana yi, in dai magana ta addini ce, da waɗanda suke yi da indi da masu zuwa su yi a ƙasa su laɓe su yi, Da duk kalolin cutarwa da ake na addini da magana da aiki da zaka ci karo da su saboda kana riƙe da addini, to yi haƙuri. Watan wata rana za ka ga sakamakon haƙurinka. Kuma shi wannan da ke ma wata rana za ka ga inda za shi ƙare. Amma in ya tuba ya gyara kuma sai ya ga kun dawo tare da shi. Zai iya ma faɗa ma wata rana ce ai ka abu kaza kaza, ai wani lokacin da kuke kaza, ai ga abin da ga irin kallon da muka yi muku, za mu yi muku kaza, muna tunanin kaza, sai ai ta faɗi. To faɗin da yake a cikin tausayi ba wai faɗin jin daɗi ba ne, wato faɗi ne na nadama. To kaga in haka ne, kaga kai za ka ji da kanka za ka ce ka ai gara da muka yi, ba ga shi ba, yanzu sai mu tabbatar abin da muke yi tare, ka kawo ta ka gudu ba ya kawo ta, abubuwan sai su tafi daidai. To duk abin da aka yi na addini to riƙe shi kuma ka yi don Allah kuma ka yi haƙuri. Don ka riƙe Allah ba wai ba ka samu jaraba, kana iya cin karo da jaraba. Har gidan a wurin uwayenka za ka iya cin karo da jaraba, za ka same ta a wurin 'ya'yanka, za ka same ta a wurin matanka, za ka same cikin 'yan uwan aihuwarka na ƙashi da ƙashi, za ka iya cin karo da matsaloli ta hannunsu, za ka same ta a ɓangare na maƙwabta, za ka same ta a ɓangare a nahiyoyi daban, wurin mu'amalarka, wurin ma'aikatarka kana iya cin karo da matsala, ba wai don komai ba saboda ka riƙe addini. To yi haƙuri, ka koma ga Allah, ka ci gaba da yin addu'a, kada ka nuna gajiyawa. Sai
ذرني ومن خلقت وحيدا.
Zarni wa man khalaqatu wahida, ƙyale ni da wanda ne halicce shi kadai, a cikin cikin uwarsa ne ne halicce shi shi kadai. Da'ani ana wallazi khalaqtuhu hala kaunihi wahidan fi batn ummi. Kyale ni da wanda ne halicce shi lokacin da na halicce shi a cikin cikin mahaifiyarsa shi kadai. Ai ma'ana la mala lahu, ko sisi ne, babu wani abin amfani da ya mallaka, wala walad, shi ma bai ga waje ba ma, balle ya sa ran zai rayu har shi ayo ya samu ɗa, bai da kowa, bai da komai. Auda'ani wahadi ma'ahu, ko kuma ƙyale ni da shi ni kaɗai, ƙyale ni da shi, shi gani in zai iya. Fa inni akfika fi fintiqami minhu, ni na ishe ka, zan ɗaukan maka fansa a kai, ni zan azabtar da shi, abin da ya yi zan rama ma, ka ƙale ni da shi. Ƙalar mufassirun huwa al-Walid ibn Mughira. Malamai masu tafsiri sun ce wannan Walid ibn Mughira ne. To ƙyale ni da Walid ibn Mughira da wanda ke tare da shi tun zamanin su har duniya ta koma, wanda ke da mataki ko yake kan hanya irin tashi, ƙyale ni da shi. Zarni wa man yukazzibu bi hadha al-hadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Kyale ni da duk waɗanda kaga suna shishigi a cikin wannan addini. In an karanta shi ce ƙarya ne, bayan zo ya gani kaza kaza, yaushe wancan ai ɗayan wance na da ɗayan uwa ne, su ma wa suke ma, to shi ne ya taso shi na kaza shi na iya shi na wani uwa yi ba duk dai ƙyale su. Bai zawo ya ce ƙarya ba ne, amma maganganun da ya kai lisanin hali ne yana nuna cewa abin ƙarya ne, bai yarda da shi. To akwai ran da Allah subhanahu wa ta'ala zai kama shi. Ƙyale ne da shi. Ina nan ina kallon su, ba wanda zai iya tsere. A sai ce
وجعلت له مالا ممدودا.
Na'am.
وبنين شهودا.
Ƙara.
ومهدت له تمهيدا.
Na a waja'altu lahu malan mamduda, kuma na sanya mishi dukiya mai yawa, kafiran. Wa qad kana al-Walid ibn Mughira mashhuran bi kasrati mal. Walid ibn Mughira ya kasance mai kuɗi ne, mai kuɗin gaske ne. Don haka shina jin ba inda zai aza kai bai wuce, babu inda zai zo shi buɗe baki shi magana ba a saurare shi. Don haka wannan ya sa shi shina bubbuɗawa, shina jin sai abin da ya ga dama. In bai son al'amari, al'amarin kuma ba zai yi ba. A wurin yi haka yake. Shina cikin wannan kawai sai ga ya samu dama ta wannan. Don haka duk wata magana in ba wanda yake so ta, to wannan magana ba za ta kai labari ba, ko mai ita ba zai kai labari ba a nashi tunani. Amma wanda bai san cewa wannan manzon Allah ne, shi ne yake zuwa yana mutane wa'azi na cewa ya karanta Allah ya ce kaza, ba wani ya ce ce ai Allah ya ce kaza, a yi kaza ko a bar kaza. Don haka ya tashi tsaye cewa sai ya gani. Waja'altu lahu malan mamduda, na sanya mishi dukiya mai yawa. Wa banina ko?
Na'am.
Shuhuda. Kakan?
Na'am.
Na wa banina shuhuda, kuma na bashi ƴaƴa wato a halarce tare da shi, ba mai zuwa ko ina, saboda ubansu ba su da buƙatar sai sun tafi zuwa da kuɗi, su tafi daga wani gari zuwa da gari. A wadatar da Allah da ubansu ta isa, suna nan tare da shi. Wasu faɗi adadin ‘ya'ya, to ko an faɗe su, an faɗi lambar su cewa su 13 ne, ya kuma kowane mai matsayi ne, babu matsala tare da su, suna nan a gaban shi. Duk inda ya juya nan ga ‘ya'ya ne nan kuma manya. Wa mahattu lahu tamhida, kuma na shinhiɗa mashi, na bubbuɗa mai abubuwa a cikin rayuwa. Wa tulul umr wa riyasa fi Quraish, duk abin da yake ya kamata a yi ne Allah ya ce mun yi mai. Rayuwa ba a magana, babu abin da ya kasa samu na rayuwa da zai ji daɗi. Haka ‘ya'ya ne Allah ce mun shinhiɗa, mai shinhiɗa. Wannan shi yasa sai yake kafafa, shi ke bubbuɗawa, shi na ganin ba wanda ya sa, in dai sai in bai so, amma da ya so babu wanda ya sai muta. Kasar ko gobe akwai irin wa'in shi mutum haka yake, in dai ya ga shi na da wadata, sai ya ga kowa ma dole, kowa da kowa ƙasa gare shi, za ka sai in ya ga dama. To ba daidai ba ne. In Allah ya maka irin wannan ni'ima, to ka sani ba an yi ma ita ba ne don kai faɗa da addini. Akwai waɗanda sun yi ka ƙarfi, sun yi ka komai, amma Allah bai ba su, sai ya baka. Baka da an kai ba don ka yi su ba ne, jarraba ka ne aka yi, kana cikin jarrabawa ne da wannan abin da aka baka. Allah ya gani ya za ka yi. Za ka ɗauka azancin ka na ko wayanka ko iya tsari ko irin kaza da aje can da kama can da su, ko duk su ne sun ka baka, Allah zai jarrabe ka ne. Shin da wannan abin da ya baka za ka iya tsaya ka bauta ma Allah da shi, ka taimaki addinin Allah? Shi yasa an ka baka shi. In ka yi wannan, ka dace. Amma in ka ƙi, to ka sani kuma za ka ci sakamakon ƙi.
Kuma Allah yana wadata mutum ba zai yayi kowa ba, ba wai kuma don Allah shi karan kai Allah yana so ne ba. A duka ba shi kawai. In ya yi ƙoƙari ya ci jarabawa shi kenan fa ne. Allah ya ba waɗansu zai jarraba su kuma sun ci jarabawa. Na su sai da na Abubakar, su Usman bin Affan, su Abdurrahman bin Auf da sauransu, Umar bin Khattab, waɗanda khalifofi ne na musulunci, manya-manyan sahabbai. Sun abinda Allah ya ba su na dukiya sun sa sun taimaki addinin Allah gayar taimako. Saboda haka in Allah ya baka dukiya, kada ka yi amfani da ita don saba ma Allah ko don faɗa da Allah Tabaraka wa ta'ala ko don kawo abubuwan da Allah ya ce ka a yi, saboda kai ka isa kana ka gayyato su a cikin kila garin ko a cikin unguwa. Mina na ga faruwa ce ai wani ne duk wanda zai magana shi to kakka yi wannan. Allah yana nan yana ganin ka. Sai ne
ثم يطمع أن أزيد.
Na'am. A summa yatma'u an azid. Sannan a wai ma tsammani yake tare da ƙiridanci da izgilanci da cutarwa da yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da addinin Allah, wai ma tare da haka ba wai so yake in ƙara mai. Eh, so yake in ƙara mai. To me za a ƙara mai? Allah zai ƙara mai sai ƙara cin mutuncin addinin Allah da waɗanda suke riƙe da shi, sai duka dai sai Allah ya ƙara mai. Sai ce mai
كلا.
Na'am.
إنه كان لآياتنا عنيدا.
Na'am, kalla, bari wannan magana in ƙara mai kabarta. Eh, lastu azidu, ni ba zan ƙara mai ba, innahu kana li ayatina anida, saboda shi ya kasance game da ayoyina wato dan taurin kai ne, mu'anidan laha, yana kangare mu ayoyin Allah, kafiran bima anzalnahu minha, ya kafirce ma abin da muka saukar daga cikin ayoyin ala rasulina, bisa ga manzonmu ko ga manzonmu sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da aka saukar an ce Allah ya ce kaza, sai ya faɗa da shi. To a haka da yake kuma sai mu ƙara mai don ya ƙara faɗa ga Allah. Ya ce kan babu wannan ba.
سأرهقه صعودا.
Na'am, sa'urhiquhu sa'uda. Ai zan kallafa masa mushaqqa min al'azab, zan kallafa masa, zan tilasta masa, zan dora mai, zan goya mai wahala ta azaba. Eh, an yi hamil al-insana sha al-thaqil alladhi la yutiqu, za a ga mai abin da ya yi ƙarfi ne kuma dole sai ya ɗauka. Dole za a wahal yadda yake wahal da addinin Allah, ana gina ta addini shi na kashewa saboda ɗaya shi na jin ya isa, shi na da wadata, shi na da ‘ya'ya, shi na da ainihin faɗi ajiya a cikin al'umma. Allah zan kallafa mai abin da ya fi ƙarfi ne kuma dole sai ya yi shi. Idan zai sha zai ɗanɗani kuɗarsa.
إنه فكر وقدر. فقتل كيف قدر.
Na'am.
ثم قتل كيف قدر.
Na'am.
ثم نظر. ثم عبس وبسر.
Na'am.
ثم أدبر واستكبر.
Na'am. A innahu fakkara wa qaddara. Lalle shi wato ya zauna shina ta tunani, shina ta tunani. Fakkara fi sha'anin nabi sallallahu alaihi wa sallam wa qaddara fi nafsi. Ya zauna shina ta tunani game da ya za a yi da annabi sallallahu alaihi wa sallam a kassara shi, a ɓadda shi, a soke shi don a huta. Shina zauna shi. Ai hayya alkalama fi nafsihi ma yaqulu. Shina ta tsare-tsare, yana ta saƙawa Me ya kamata? Ya kamata a kore shi daga garin, ko ya kamata a haɗa mai wato yan daba, ko ya kamata a je a gayyato ƙabiloli daban-daban masu yadda za a yi a dai wace al'amari ne, ko ya kamata a kori mabiya ne. Haka dai shi zauna shi ta saƙawa kansa. Fa zama cikin irin wannan tunani da suka Allah ya zarge shi. Faƙutila a kaifa qaddar, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsine masa albarka, ya ɗebe ma tunaninsa dukkan wani alkhairi. Ta yaya zai zauna shi irin wannan tunani, yadda za a yi a ci zarafin addini, yadda za a yi a kacaccale masu waɗanda suke riko da addini, yadda za a yi a kacaccale masu gaskiya waɗanda suna da'awa zuwa ga bautar Allah shi kaɗai, yadda za a yi a kacaccala su. Sai ta ne summa nazar.
ثم قتل كيف قدر.
Summa qutila kaifa qadar. Sannan Allah ya ɗebe masa albarka. Kaifa qadar, ta yaya shi ka zauna shina irin wannan tunani, shina kaddara kaza za a yi don kaza a yi kaza? Ta yaya shi ka zauna yana an tsine mai, an ƙara an tsine mai? To ta yaya zai albarka? Wanda Allah ya tsine, wanda Allah ya ɗebe masa albarka, ya ɗebe alheri, mina na zai mallaka a ce zai ji daɗin duniya? Ƙarya ne, babu yadda za a yi shi da daɗin wannan duniya. Shina kan da abi a zahiri an gan shi na jin daɗi, haka za a kaddara shi, amma kuma ba lalle ba ne Allah ya ƙyale shi ji daɗi da abin, tun da ya sa shi a wata hanya da zai ci zarafin gaskiya da waɗanda suke riƙe da gaskiya. Wannan bawan Allah an yi shi ya gabata. To tun daga wannan lokaci duk wanda ya bi tafarki irin nashi, abin da zai cin mai kenan a rayuwar duniya. Sai ya ce mai Summa nazar, sannan ya zauna ya koma nazarta bi ayyi shay'in yadfa'u al-Qur'an, wanda ne zai iya zai kakkaɓe al-Qur'ani, da ya za a yi shi tunkuɗe wannan karatu da ake da al-Qur'ani, wa ya kadahu fihi, kuma ya samu hanyar da zai suka a ciki.
ثم نظر.
Ya zai shina ta nazari, in ya taɓa can sai ya ga ai bata ci ba, sai ya ga ya sa ya dawo ya sake wani ya taɓa can, ya za a yi mu watsa su, ya za a yi mu dabirtar da wannan tahiyar. Ya zauna shi ta sake-sake, amma tunda ba alheri ne yake nufi ba, kaga ba zai samu sa'a. In ya samu abin da ya yi kuma wanda ya gani shi ne, to ba zai kai ko ina ba, kuma sai ga kawai Allah ya tarwatsa abin. Manohinsa dai sun ƙi cika, sannan kuma an ƙi ƙyale shi ya huta. Dukkan waɗannan wanda duk ya sa kai ne saboda shi na ganin shi shina da abin hannu ne, shina iya komi, shina iya ba da kuma komi a yadda ake so. In ma ilimi Allah ya bashi, yana ganin ya za a yi, ai waɗancan ba su da kaza, ai ba su da kaza, ba su da ai ba su karatu ba, ai wane ne, ai da irin waɗannan ya dawo duk yadda za a yi shi a ta tunani ya za a yi a dabirta su. Idan wannan zai yi, to ga wani ya yi irin wannan tariyar da wannan tunani da wannan nazari, amma kuma ga inda ya ƙare, buƙatar shi bata biya ba. Don haka duk wanda zai bi irin wannan layi, sai a ce mai ga hidi da mai shi gwada shi gani. Sun ma a masa ko?
نعم.
Sannan ya ɓata rai, ya game huska, lamma lam yajid mata'anan ya ta'anu bihil qur'an, ya riga ina na za a yi ya samu inda zai soki alqur'ani, ko wurin balaga ce, ko wurin fasaha ce, ko wurin tsari ne, ko wurin kaza, ya rasa inda zai. Don haka sai dawo rai ya ɓaci, wa basar, ya ɓata rai, ya game huska, kala wajahu wa tagayyar, huskar duk ta mutu, ta lalace, ta mutum ya tace rai ne, ya za a yi cutar da addini, ya rasa. Ya za a yi shi aibata, ya rasa.
Shin za su zo su taru na a yi taron ƙoƙari wanda kawo nashi don a dakanta abin, ko ya za a yi? Ya rasa, shina cikin baƙin ciki ga abin da ta iya kuma ba bai da bai.
ثم أدبر واستكبر.
Summa adbara wastakbar, sannan ya juya baya, ya ki imani. Wastakbar, ya girman kai, ya kangare ma dukkan kalan wa'azi da tsari da ake bi na wa'azi duk gaba ɗaya. Girman kai ya kama shi, yake gaskiya. Girman kai shine wato ramma gaskiya da wulaƙanta mutane, ƙin gaskiya da wulaƙanta mutane, shine mutakabbiranci. An ce wani mutakabbiri ne, ai ma'ana shina ƙin gaskiya kuma shina ɗaukar kowa ba kowa, yana mutane duba a garin kasu, shina duba mutane duk ya yi kowa. Wannan girman kai, ya juya baya kuma ya kangare ma da'awa ta kira zuwa ga bauta Allah shi kaɗai, a bar kowa da komai a koma ga Allah. Me Allah ya ce, me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Shi na ganin in an ka koma na wurin, duk rayuwa ta ba za ta yi wanda take so ba, zai ji daɗi ba. Saboda haka ya shiga a cikin yanayin da yake. Na Lokaci ya yi ko?
Lokaci.
To, za mu
Sai a tashi faƙa.